Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Karatunmu ne yau a wajen abin da muka ce DIY, do it yourself, za mu nuna abubuwa biyu: DC to DC boost converter module, na biyu kuma battery capacity tester. Muna amfani da abubuwa da yawa na gyare-gyaren kaya da kuma ko kwamfuta da cajin batira ko e-bike ko wani abu. Wannan shi ma DC to DC boost converter module board ne haka mutum zai saye shi. Na sa shi a cikin wannan, bature zai sauwaka maka. In ka saye shi, sai ka zo ka yi mar gidan da ya dace. Kai za ka sa cable ka yi connecting ɗin sauran kayansa, amma board ne gashi nan zai wannan case za ka nema mai kyau, katako ne za ka sa, me za ka yi, zai faɗa ma yadda za ka yi amfani da shi. Duk detail nasa lokacin da ka je siya duk akwai a jikin manual nasa, ko kuma inda ka siya za a bayyana maka amfaninsa. Kamar a variable power supply ne, amma kuma wannan caja ne DC to DC. Zai karɓi wutan DC ta nan wajen, za mu sa masa wutan DC 12 volt. Ta nan zai cire mana wutan DC har zuwa voltage 120. Idan ka karanta shi, ka koyi yanayin setting sa, kai za ka zo ka seta. Yanzu za ku ga ana kamun e-bike da yawa. Wani e-bike din a voltage nasa irin na yara 12 volt ne kadai, wani 24, wani 36, wani 48, wani 60, wani 72. Haka voltage din yake ta tafiya. Wani din an kawo, ba mamaki cajansa yawanci suna kona cajan da wuri saboda rashin iya amfani da shi, ko kuma sa wani wutan da ya fi karfinsa, ko kuma sa janareto wanda yake hauka, duk zai kona. To idan aka kawo, kana da wannan, kowane irin voltage kake so, kawai za ka ɗauki wannan, musamman ma inda ba wutan NEPA. Mu nan wajen muna amfani da DC solar. Kawai zan ɗauki nan wajen ɗaura kan panel ɗina, negative da positive, ko kuma in ɗaura kan batir ɗina ko power supply wanda ran nan na cire, zai kawo min wuta a nan wajen. Yanzu ga batir series guda huɗu, 12 volt. Zan sa jansa a nan. In kana da batir ko kana da panel da kowanne za ka yi. Zan ɗaura jansa a nan wajen, bakinsa kuma zan ɗaura a kan bakin batir. Gashi batir ɗina 12 volt na ɗaura. Batir ne wanda ba BMS a jiki, kawai na haɗa ina amfani da shi haka. Gashi nan ya kunna min. Me ya kunna? Ya nuna min gashi nan batir ɗin, sai ya ce 12 volt, 12.6 volt. Yanzu bai fara aiki ba. Me yasa bai fara aiki ba? Ni zan nemi abin da nake so, voltage nawa nake so. Yanzu zan seta voltage 12 ne wannan. Amp nashi kuma fa, amp nashi bai wuce 3 amp ba, voltage 12, 3 amp ko kuma 3.5 amp, amma kuma zai iya cire min har voltage 120 ta nan wajen. Yanzu ni zan kunna, yanzu yana on, gashi nan. Sai in sa amp ɗin da nake so. Yanzu setting da na yi 12.8 volt 1 amp, wanda nake amfani da shi ina soldering iron a jikin soldering iron. Idan zan sa keke, kawai yanzu zan zo in kunna, sai yanzu in nemi voltage ɗin da nake so. Misali, yanzu zan yi haka. Akwai seti da yawa da na yi. Yanzu da na mayar da shi number 3, sai ya nuna min 12 volt, 12 a 42 volt 1 amp. Number 3 mai na seta, namba namba ne, gwargwadon namban da ka aje shi. Number 1 fa 60 volt, 60.1 volt, 0 fa 67 volt. Duk na seta, za ka seta har zuwa nan fa 10.4 volt. Duk setting da ka yi sai ya sauwaka maka daga wannan batir ƙwaya hudun nan.
Zai baka voltage har zuwa 100, sai dai ka ɗauki amp da yawa a jikinsa, tuni zai kare, saboda amp ɗin ne yake converting ya zama da shi voltage. Nan wajen na fuda shi saboda iska ya dinga shiga. Ga manya-manyan capacitor nan, kuma wannan fanka ne. Nan wannan heat sink ake ce mar dalman nan, akwai transistor a jiki, yana zafi, fankan nan sai ya dinga fura shi. Kawai yanzu na gama abuna, sai in rufe murfinsa, sai in aje. Ni ban damu da in sa shi cikin wani abu mai tsari in yi rubutu. Yanzu wasu za su sa shi a jikin wani abu su yi rubutu, su yi design, za ka ɗauka wani abu ne daban, amma kuma duk board ɗin ne irin nawan ne. Zai baka wajen watt 900, 15 amp, watt 900. Duk keken da aka kawo caji ko kwamfuta ko ma meye, kawai zan ɗaura a jikin solar na, sai in kunna wannan, sai in yi cajin sa ko in yi abin da nake so. Boost converter shi ma do it yourself ne. Idan ka ce na bature za ka saya a cikin akwatinsa, a cikin kayansa da tsari, zai kama ka kuɗi da yawa. Amma sai ya ce bari in zo in sayar ma board ɗin, sai kai ka je ka haɗa wasu notunan, wani abun zai zuba ma komansa a cikin leda ko a cikin paket zai baka, zai ce in ka san kayan wuta ka je ka haɗa. Ni zan zo in haɗa wannan, ni zan ɗaura nan, ni zan sa fankan nan, ni zan yi kaza. Wata ran ma akwai abin da ba walda ba zaka zai ce kai zaka walda. In kuma ka je ka ƙona shi kenan, ka ƙona kuɗinka. Za ka zo ka yi sa cikin sauƙi, ka zo ka yi amfani da abu babban abu, amma kuma da kuɗi mai sauƙi. Wannan shine amfanin do it yourself. Wannan caja ne wanda duk keken da aka kawo ko wani abu zan iya cajawa da shi. DC to DC boost converter module zai ɗauki DC zuwa DC boost. Ma'anan boost shine ya ɗaga, ya ɗaga wuta kaɗan, zai ɗaga da yawa. Gashi nan 12 volt zai ɗaga ya kai voltage 120 da wani abu. Boost converter mai canza voltage ya kai sa 100. Module kuma shine abin. Duk irin wayannan abubuwan, in kana kayan electronic, ya kamata a ce ka mallake su. Abu na biyu kuma fa, battery capacity tester ko abin da ake ce masa load tester. Yanzu ran nan mun zo mun yi magana akan solar. Wata ran za a kawo maka a ce ga panel yana da wuta, ga inverter yana da kyau, charge controller komai normal, amma solan sai a ce baya riƙe wuta, baya kaza, ana ta shan wahala. Kwanan nan an kawo min wani batir, na gwada batir sabo katakar, zaka je ka siya saboda ba original ba ne, amma ya mutu a cikin kwalinsa, ashe ya mutu. To kuma multimeter ba zai iya nuna maka batir ba. Yanzu multimeter zai iya nuna min voltage din wannan, amma an nace capacity sa, dadewansa, karfinsa, multimeter bai sai ya nuna min ba, sai dole sai da wannan. Idan ka zo ka ɗauko batir ɗin solan ka zo ka saka, shikenan zai iya nuna ma ƙarfinsa, awa nawa ya kamata ya yi. Wannan shi ma gashi nan yadda na yi sa, saboda wannan yana son za ka iya auna wajen amp wajen 200 da shi, shi yasa na sa wannan ƙaton wayan da kuke gani. Ba wannan a jiki, balle mu ce American ko kuma mu ce mm nawa ne. Da kaurin sannan da kake gani, idan ka sa masa wani batir ɗin mai yawan amp, sai kaga yana yin zafi. Idan ka sa kamar irin wannan kam yankewa zai yi, balle irin wannan, balle wannan kam bai sai yanke ba. Dole za ka sa masa babban wannan a ciki. In na buɗe, akwai shunt a jiki wanda akwai mai amp 100, amp 200, amp 400, gwargwadon tsadansa. Ni amp 100 ma ya ishe ni, sai na haɗa mai amp 100. Wannan karfen shine yake wannan shunt ɗin da yake jan current ɗin ya nuna ya shiga ta nan ya fita ta nan. Wannan kuma relay da sauran abubuwa duk in ka ga dama abin da kake so za ka siya. Wani zai siya banda wannan, wani banda wannan, abubuwa dai da yawa. Ni na sayi wannan duka na haɗa. Nan za ka sa masa 9 batir, 9 volt batir. Nan kuma za ka iya sa masa, inda za ka auna ƙaramin batir, sai ka sa 12 volt a nan. Wannan kuma menene? Temperature sensor ne, za ka ɗaura kan batir ɗin da kake gwadawa saboda ya nuna ma zafinsa da lafiyan batir ɗin. Nan kuma fa zan zo in ɗaura kan jan batir, nan kuma zan ɗaura a jan a load, nan kuma sai in ɗaura bakin batir. Shikenan sai ya nuna min duk bayanan batir ɗin a nan wajen. Zan ce zai nuna min cewa voltage nawa ne batir naka. Yanzu kamar na gwada da wannan, Duk mai haɗa sola da mai yin amfani da e-bike da irin masu haɗa abubuwa na laptop ɗin nan ko DVD, idan ba shi da wannan, duk aikin da zai wa mutum, in dai abin ya shafi batir, to karambani ne, sannan kuma shirme yake yi in dai abin ya shafi batir, domin ba za ka iya gane gaskiyan abin da kake mu'amala da shi ba, sai dai ka yi kame-kame. Amma yanzu ni zan iya ce ma batir ɗin nan zai iya kai awa kaza, batir ɗin nan zai iya daɗewa kaza, batir ɗin nan yana da kyau ko bai da kyau a sanadiyan wannan mitan. Yanzu gashi nan na saka batir ɗin nan shi ma 12 volt, gashi sai ya nuna min cewa 11.10 volt, 11.10 volt. Amp kuma fa 00, ba fara jan komai ba. Nan kafa ya nuna set full voltage ɗin fa 14.8, batir zai yi full. Low sa fa in ya je T8 ya yi low, zai kashe kansa, wannan zai kashe kansa. Capacity nan da ya rubuta na batir ɗin baya ne, yana riƙe abu a memorinsa. Capacity nan ya nuna min batir ɗin da na auna na baya 10,751. Yanzu zan yi cancel nashi in goge shi, yanzu ya zama 00. Nan kuma fa watt hour nan shi ma na batir ɗin baya. Na goge. Nan kuma time zai irga awa nawa batir ɗin yake aiki. Nan kuma temperature. Yanzu in na seta kawai ina dannawa, zan kawo wani abin da zai janye batir in sa, ko kuma zan sa resistor. Idan na sa resistor, nan akwai Bluetooth. In na ga dama zan koma wani waje in zauna ina amfani da wayana ina kallon sa. Zan yi connecting da wayana ko da kwamfuta na, sai in dinga kallo a cikin kwamfuta na ko a cikin wayana, ya ja voltage kaza, current kaza, yana tafiya awa kaza, duk a cikin wayana ina control ko kuma a cikin me, a cikin kwamfuta na. Battery capacity tester. Duk girman batir in ka kawo, ba zan ga girmansa ba sai na auna na gani, zan ce batir ɗin nan yana da ƙarfi kaza ko bai da ƙarfi kaza. Idan ba ka da wannan, ba za ka iya yin aiki da abin sola yadda ya dace ba. In ba ka da wannan, ba za ka iya gane ƙarfin caja ba. In ba ka da wannan, ba za ka iya gane ƙarfin batir ɗin e-bike ba. In ba ka da wannan, ba za ka iya gane ƙarfin batir ɗin laptop ko ka cire cell ɗin da ya mutu ka canza da sauransu, duk ba za ka iya ba. Sai dai irin kame-kame na masu gyaran kan hanya, su yi ta ɓata kayan mutane ko kuma su dinga cewa yana yi, in sun je sun baka ya zama baya yi. To amma ba za ka iya amfani da wannan testan ba sai in kana da ilimin kayan wuta, musamman abin da muka yi, muka ce Ohm's law. A Ohm's law muka ce mun nuna maka wani dala, wani triangle, muka ce V I R, muka ce nan akwai times. Idan kana neman voltage, I times R shi zai baka voltage. Idan kana neman R, za ka yi V over I, zai baka R resistance. In kana neman R fa, za ka yi V over I. In kana neman I fa, V over R. In kana neman V fa, I times R. Haka za ka dinga zagaya. Sannan akwai wheel da muka yi shi ma haka. Idan ka riƙe wannan, sannan ne tukun za ka iya amfani da wannan mitan. Saboda in ka sa, za a ce maka load, kana so ka gane batir ɗin nan amp nawa ne, to za a ce ka kawo load ɗin da ya dace da shi. Idan kana da TV ko fanka ko wani abu, ka san yanayin watt nasa, za ka ɗaura ka gani. In ba ka da shi, za a ce ka nemi power resistor. Wayannan resistor ne, amma power resistor masu cin watt da yawa. Wannan kowane ɗaya yanzu watt 100 ne. Guda ukun nan da na haɗa, resistor nan suna iya ɗaukan watt 300, watt 300 ƙwaya uku haka da na haɗa. Amma amp nasa fa 2 amp, 2.2. Sai in yi calculation, sai in ce to shikenan, ina so wannan abin nan ɗin nawa testan ya ja min amp 2 ko amp 3 ko amp 5 ko amp nawa. Sai yanzu in yi za ku ga na yi haka, wata ran zan warware in cire ɗaya, wata ran zan bar ɗaya, wata ran zan ƙara, gwargwadon yadda na yi calculation na irga. Sai in ɗauki resistor da ya dace, sai in sa kafa ɗaya nan, kafa ɗaya nan. Resistor dama bai da polarity, muka ce resistor bai da ja ko baki. Sai in sa, sai in fara aiki da shi.
Wataran kuma zan iya sa wannan, shi ma watt 100 ne, amma kilo 100, kilo 100, watt 100. Wannan zan iya sawa gwargwadon abin da na lissafa. Wataran wannan resistor duka power resistor ne, 2 watt, 2 ohm kai, amma 10 watt kowane ɗaya. Idan ina so wataran haɗa su in series, wataran haɗa su in parallel, wataran kuma in ɗauko ga su nan dai resistor kala-kala. Gwargwadon abin da na yi calculation na irga zan ɗauko in yi aiki da shi. Dole sai ya zama kana da irin wannan resistor. Akwai resistor masu tsada, ana sayar da resistor ɗaya 10,000, 15,000. Ni kuma sai na ƙi na saya, kamar yadda na faɗa, a matsayinka na injiniya, kana engineering, wasu hanya za ka yi mai sauƙi da za ka yi abubuwan da zai ma wannan. Wayannan resistor ƙanana masu sauƙi na siya, ba sai ka siya babban nan ba, sai in yi calculation, wataran haɗa in parallel kamar yadda kuke gani, wataran haɗa in series, wataran haɗa wannan da wannan, sai in yi aiki na ba tare da na sayi wancan babban resistor ba. Duk wannan an yi wannan nan wajen gaba ɗaya, ku jira ni. Nan Minatullah. To a taƙaice wannan shine dole, kamar yadda na faɗa, ina nuna irin wannan ne. Akwai masu kwaɗayin su yi irin wannan ilimin ko su samu, amma ba su san da me za su yi amfani ba. Wannan abin da na nuna yanzu wani bai san inda zai samu ba. Ba za ka iya samu a nan garin ba, ba za ka iya samu a garinka ba. Mafi ƙarancin inda za ka samu irin wannan abin sai dai in kana Legas. A Legas ɗin ma inda kayan electronic manya-manya yake, wanda sun yi karatu, kana faɗa sun san abin. Ko dai a Legas ko kuma ka shiga intanet ka saya. Yanzu dola kuma ya yi tsada. Da lokacin Buhari muna ta surutu dola ɗaya 400, 400 da kaza. Yanzu dola ɗaya 700 da wani abu. Ya hau a cikin wata ɗaya, wata biyu, ya hau kusan 700. Yanzu naira ɗayan Amerika a nan za ka saye sa naira 1000 na Najeriya kafin ka sayi kaya. Idan aka ce ma wannan abin naira 10n su ne, dala 10 ne, kai kuma sai ka biya 10,000 kafin ka saye shi. Saboda yanayin yadda kuɗinku yake da matsala. Dola ɗaya in za ka siya a black market za a sayar ma 950 ko 70, 1,000n kawai kuɗin fiya wata za ka samu. Don haka in ka ce za ka sayi irin wannan kayan a intanet sai ka shirya. Ilimi da kansa dama ba a samun ilimi sai da kuɗi. Lan tanalul ilma illa bi sittatin. Imam Ali ya ce, sa'unbi'uka an majmu'iha bi bayani, a ciki ya ce jihadun wa hirsun wa istibarun wa buluga, sai da kuɗi. Yanzu ina da abubuwa da yawa, ina so in sa shadda mai kyau, ina so in sa hula mai kyau, ina so in sa takalmi mai kyau, amma tun da kuka sani ba ku taɓa gani da wani shadda mai kyau ba. Me yasa? Ga inda nake sa kuɗin. Tun da ka sani baka taɓa kallo na da takalmin a zo a gani ba, sai dai da takalmi na da na saba. Ina zan sa kuɗin? Ga inda zan sa. Tun da ka sani baka taɓa kallo na da hulan 5,000, 10,000 ba, ina zan sa kuɗin? Gashi nan. Wanda kuma shi mashirmaci ne, bai da ruwansa da wannan, shi kuma yana so ya yi ado, a kalle shi, a ce alhaji ne, wane mai kuɗi ne, wane yana da hali, kai wane kaza ne. To shi kuma cikinsa zai zauna duk kashi, ba ilimi. Yanzu na ɗauki naira 20,000 na sayi wannan abin, wani yana kallo na zai ga ba da hankali ne ai, saboda a cikin shirmen nan zai saya 20,000, ai shirme yake yi, ai yana samun kuɗi ne, ai waye, saboda abin da zan zo in yi da wannan. Shi kuma ba gashi wannan ilimin ba zai samu ba. Babu abin da yake da daraja kamar ilimi, babu abin da yake da daɗi a duniya kamar ilimi. Daɗin da zan zo in ji a nan wajen in na sayi wannan na aiki da shi, ya fi ka zo ka ban shaddan 100,000 in sa, ya fi in hau babban mota, ya fi in sa babban takalmi, saboda ilimin da yake cikin nan. Yanzu za ka kawo wanda yake da kuɗi wanda zai iya saya nan an sa ni a kasuwa, amma ka ga wannan ka ajiye a gabansa ma bai san ko me ba ne, kayan wasa ne, shirme ne, ta ina zai kunna? Sai dai ya ƙona. Ni fa yanzu ina nan Najeriya, zan iya aikawa America, in shiga Amazon America, ko in shiga AliExpress ko Alibaba China, in shiga ko India, in je in zaɓi abin da nake so, su nuna min, in karanta, in ga yayi min, in tura musu kuɗin su. Ko hanyar China ɗin ban taɓa ɗauka ba, na san dai China tana gabas, amma ban taɓa sanin hanyar ba. Ina nan za a ce mun, "To Baba Gana, ga kayanka mun tura maka, je ka karɓa a waje kaza," sai yanzu in karɓa. Wani fa kamar zai saye ni, zai saye dangin mu duka da kuɗi, amma bai san wannan ɗin ba, kuma haka yake rayuwa, shi yana jin daɗi. Ni kuma daɗi na yana ina? Daɗi na yana nan. Shi kuma daɗinsa yana ina? Ya hau mota, ya sayi babban shadda, ya sa babban takalmi, ya yi kaza. Ni kuma wannan shirme ne a wajena.
Haka wannan battery capacity tester, yanzu batir ɗina zai samu matsala ko na wani za a kawo, yanzu zan duba in faɗa masa. Wani kuma ba gashi nan yana da komai ɗin, amma kai wani ma mai gyara ne, saboda bai da irin wayannan abubuwan, bai da ilimin nan, bai san yadda zai ba. Shekara 20, 30 yana gyara, amma idan ka kawo masa batir ka ce ya gwada, bai iya ba. Saboda me yasa? Bai sa kansa ba. Don haka Imam Ali ya ce ba za ka taba zama wani abu ba, ba za ka taba samun ilimi ba, ya ce sai da kuɗi. Yanzu a nan duk wanda babansa ya yarda ya cire kuɗi, za ka ga in dai ba yaron ba ne ya zama ɗan iska, za ka ga yana karatu. Babansa ya biya kuɗin makaranta akan lokaci, ana cewa littafi zai saya masa, in bai da bairo ya saya masa, ya basa kuɗin karya ya zo makaranta da wuri, ya yi kaza, sai ka ga yaron nan yana yin karatu. Hatta malami da kansa, duk malamin da yake jin daɗin ɗalibi kamar yadda muke wa malamanmu mu yanzu, irin malaman gida da muka yi karatu a gabansu, za ka je ka ɗan gaishe da su, ka ɗan ba su 1,000, ka ba su 500, ka sayi siga ka kai masa, ka ce aran ma a sha shayi, ka sayi kaza ka kai, kana ta yin hidima, ya kira ka ya aike ka, sai ya ta baka ilimi. Idan malamanmu na boko ne, su ta sa ka aiki, su sa ka hidima. Yanzu ina nan wajen, wani lecturer mu zai iya mun waya ya kira ni ya ce ina son ganin ka nan da ƙarfe 4, yanzu sai dai in ba ku fatiha in tashi in tafi. Saboda me yasa? Hakan da na yi masa ɗin, shi ma zai iya bani wani ilimin da ba zai ba wani ba, ko ba zan samu ba, ko zai in na tambaye shi wani abu a take zai faɗa min. Duk daren dare in abu ya ɗaure min kai, na ɗauki waya na ce malam abu kaza kaza, zai faɗa min. Amma ni ɗalibi ne, kai ɗalibi ne, abin da zai min ba zai maka ba. Saboda me? Saboda hidima. Duk wanda kaga yana yi wa malami hidima, albarkan da Allah zai sa masa a ilimin sa ma daban ne. Annabi Musa annabi ne, Hidir kuma ba annabi ba ne. Suka zo suka hadu, Annabi Musa ya ta zagayawa da Hidir, ya yi ta bashi wahala, kuma ya ce innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ba za ka iya haƙuri da ni ba. Annabi Musa ya ce zan iya, ya ce mu tafi. Ya dinga yin wasu abubuwa. Annabi Musa in ya tambaya zai ce zan kore ka, zan yi kaza. Haka Annabi Musa ya haƙuri, ƙarshe ya ce to gashi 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 abin da Allah ne ya faɗa min, ilimi ne nake so na baka. Ya faɗa masa, suka rabu. Duk lokacin da kace kana son ilimi, sai ka yadda da abu uku: ka yadda da wahala, ka yadda da kaskanci, ka yadda da rashin hutu. Ba hutu ba naka ba ne, bacci ba naka ba ne, son kuɗi ba naka ba ne, sa riga mai kyau ba naka ba ne, hula mai kyau ba naka ba ne, takalmi mai kyau ba naka ba ne, zama a yi iskanci ba naka ba ne, bin bukukuwa ba naka ba ne. A nan ne za ka yi karatu. Duk wanda ya ci zomo aka ce ya ci gudu, in dai ba bashi aka yi ba, in kamawa ya yi. Wannan ɗan abin da kuke gani muke yi, ba na jin tsoro yanzu wannan abin da nake ɗin ya je China, ba na jin tsoro ya je India, ba na jin tsoro ya je kunnen malami na ko ya kalla. Sai abin da dai na faɗa ba zai ce ba haka ba ne. To ta ina na yi wannan ɗin? Sai da na haƙura da irin wancan shirmen gaba ɗaya. Kuɗin da zan iya cirewa in sayi hula, na ce to na sa hula ai asara ne, ina zan je da hula? Bari in sayi wani abin awu da nake so. Wannan kuɗin da zan sayi abu kaza, bari in shiga in yi kaza. Wani kuma ba in ya sayi kuɗi, samu kuɗin shi kuma can yake sawa. Sai in zo in zama wani abu, shi kuma yana nan wajensa na da kamar an shuka dusa. A haka ne zaka ga mutum yana boko shekaru aro aro, zaka ga babu abin da ya iya. Me yasa? Saboda bai ɗauki rayuwan karatu ba. Duk wanda ya ɗauki rayuwan karatu, jin daɗi da mutane suke irgawa jin daɗi ba jin daɗi ba ne. Yanzu hakan nan daɗin da nake ji, wani mai kuɗi wanda yake da miliyoyi baya ji, amma ya zo ya kalle ni kuma tausayi na zai ji. Ya ce kullum yana surutu, kullum a Islamiyya, kullum da jallabiya, amma jin daɗin da nake yi na san baya ji. Malamai suka ce da jin daɗin da mai koyarwa da mai neman ilimi yake yi, da shugaban ƙasa ma ya sani, sai an ɗauko bindiga an zo an yaƙe ka don a ƙwace. Yanzu hakan nan ilimin da nake da shi na cikin wannan abin bus kombatan nan, abin da yake ƙwaƙwalwa na, abin da na sani, inda an kace in sayar maka in zauna haka, ba zan sayar maka ba, sai dai in koya maka. Haka abin da yake nan, daɗin da nake ji in na zo na tsaya nan irin wannan abubuwan ko na koya, gashi yanzu yunwa ne a cikina, amma kuma in na zo na yi daɗi nake ji. Me yasa? Saboda daɗi na ɗin yana nan. Haka wanda ya fi ni ilimi shi kuma za ka ga daɗinsa ya ninka, wanda ya fi ni shi ma sai ka ga daɗinsa ya ninka. Amma duk wanda ya ɗauka jin daɗi shine ka je ka yi shirme, ka zauna, ka sa kaya mai kyau, in ka samu 2,000, 3,000 ka sa takalmi mai tsada, da wannan baka da hankali. Kar ma ka ɗauki hanyar karatu. In ka san haka kake tunani, to ka faɗa tun da fari, ka sa babanka ya nema ma ko kayan tebur ne ka yi kuɗi.
Idan baka yadda da wahala ba, idan baka yadda da kashe kuɗinka ta hanyar ilimi ba, to ka bar Islamiyya tun a yanzu. Idan kai malamin Islamiyya ne ma, ka bar Islamiyya. Idan kana kwaɗayin zaka zo ka zama malamin Islamiyya, kar ka yadda ka zama. Duk duniya ba malamin Islamiyyan da ya taɓa yin kuɗi, babu shi. Amma duk duniya ba malamin Islamiyya matsiyaci. Duk duniyan nan babu malamin Islamiyya matsiyaci. In ka ga malamin Islamiyya matsiyaci, shi ya zama da kansa matsiyaci. Duk duniya ba malamin Islamiyya mai kuɗi, amma kuma duk duniya ba malamin Islamiyya matsiyaci. Duk duniya ba mai jin daɗin da malamin Islamiyya yake ji, amma a wajen mutane kuma ba ƙasƙancacce kamar shi. Saboda haka in dai baka ɗauki hanya ba, in kana da gida, malamai suka ce in kana neman ilimi, wata ran sai ka ɗaye kwanon gidanka ka sayar. In dai ba haka ba, kana ji kana gani zaka kira masu sayan kwano ka ce a ɗaye 10 nan abin in ci abinci, saboda zunzurutun yanayin da zaka shiga. Kana ji kana ganin abin da wasu suke ba za ka yi ba. Me yasa? Ilimi kake so. Amma idan ilimin ya zo ya samu, wata ran sai labari. Ba mamaki in Allah ya kaddara surutun da muke tsaye muke a nan wajen, wata ran ba mamaki in kana so ka kalle ni a TV ma sai ka ci sa za ka kalle ni. Ba mamaki in Allah ya ga dama kuma za mu yi ta surutu a Islamiyya din haka har shekarunmu zai tafi. Saboda haka mu muna zaton Allah zai yi mana, kuma mun tashi muna yi gwargwadon iko. In ka san cewa ilimi kake buƙata, to sai ka yadda da irin wannan wahalhalun da kashe kuɗinka. Yanzu za a ce ma wannan abin a intanet ai naira kaza ne. Idan ka san zai amfane ka, kar ka ɗauki kuɗi kaza ɗin ka je ka yi sa. Yanzu wannan karatun za mu ɗaura shi misali kan YouTube, wani zai zo ya sa datan 500 ko 1000 yana chatting, ya shiga Facebook, ya shiga waye. Amma da za ka shiga yanzu karatun da na yin nan, sai ka je ka kalle sa misali a datan ka 20 ko 30. Ni na zo na yi ta shan wahala, na je na yi diploma, na je na yi digiri, na je na yi waye. Kai kuma a datan ka na 500 sai ka zauna kuma ka yi ta kallo kuma ka ɗauki ilimi. To ba a neman ilimi sai da kuɗi, ba a neman ilimi sai da kuɗi, kuma sai da wahala. Don haka idan ka ce za ka yi irin wayannan abin, dama sai aljifinka ya motsa. Wayannan abubuwan da kuke gani nake ciccirewa na kamar na shirme-shirmen nan, duk kayan kuɗi ne, inda kuɗin da iyayenku suke bamu yake tafiya kenan. Ba mamaki ka ce ina kuɗin muke kai, wato inda yake tafiya kenan. Kuɗinmu inda yake mutuwa da biredi da shayi da abincin da za mu ci da kuma wannan shine inda kuɗin yake tafiya. Ba mu da komai a duniya, amma kuma mun fi mai komai komai. Ba mu da kuɗi, amma kuma mun fi mai kuɗi jin daɗi. DC to DC boost converter module, battery capacity tester. Za mu bar diwa DIY namu a yanzu. A satin nan gobe za mu cire abu ɗaya. Akwai inverter da aka ce mu zo mu nuna, akwai wanda suka ce in nuna musu inverter ko circuit irin ƙanana. Amma inverter saboda zan sayi tap abin nan, akwai transformer da ake cewa center tap, yana da layi uku. To babban in zaka saya akwai tsada, ƙaramin kuma ina da ɗaya ɗaya ya ƙone, da shi ya kamata in nuna musu. Amma tun da ba da shi, zuwa gaba akwai wanda na yi da caja na waya, za mu zo mu nuna gobe. Shikenan sai mu rufe karatunmu na wannan sati mai zuwa. Ana zuwa sai mu karɓi abubuwan ku da nace za ku yi project, kowa a nuna masa aikin abin da aka basa. Wannan aikinsa kaza kaza za ka yi ka shirya, wannan aikinsa kaza kaza za ka yi ka shirya. Idan na yi kamar sati ɗaya ina yi, shikenan zan haƙura ni ma in futa kafin nan da zuwa exam na gaba. Sannan akwai abu ɗaya da za mu zo mu nuna shi ma, irin abubuwa da muke kawowa ko na intanet muka zo muka nuna nan gaba dai sati ɗaya na gaba insha Allah za mu rufe mu bari lokacin karatu yana yi, sai dai ku ci gaba da yin kwamfutan ku da Circuit Wizard wanda muke yi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.